Bauchi ta samu matsala a bana. Ruwan da aka yi na shekaran jiya ya haifar da ambaliya a unguwanni da yawa, wanda analysis ya tabbatar da cewa a Bauchi an yi gyaran hanya amma an manta da hanyar ruwa. Saboda haka kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi ta samar da magudanan ruwa wa al'umman anguwanni na jihar Bauchi tun kafin ruwa ya cinye mutane. Yawa, akwai magudanan ruwan da ake ce wani an tarar da gawawwaki biyar, wani ruwa ya tafi da mutum shida, wani akwai wani hanyar ruwa na nan baya ma kusan mutum biyu aka tare, ya ɗauko su daga wani anguwa. Idan ruwa zai zo ya yi ambaliya ya tafi da babban mutum ko saurayi, to yara ƙanana fa?
Yana da kyau dukkan 'yan siyasa, muƙarrabansu, ma'abota mulki, jagorori su dinga sauraron waɗanda suke ganin ba sa da ra'ayinsu ko ba sa yin su ko suna da saɓani da su, domin a wasu lokuta sukan isar da wani saƙo da ke da muhimmanci, ya shafi al'ummarsu, ya shafi siyasarsu, ya shafi zamantakewa na jihohinsu. 'Yan uwa masu ƙima, tabbas Malam Jamil Ali Waziri ya isar da saƙo cikin hikima tare da yin adalcin zance, kamar yadda a farko kuka ji ya ce gwamnatin jihar Bauchi ta yi gyaran hanyoyi amma ta manta da hanyoyin ruwa. A kwanakin nan ne, shekaran jiya ina tsammani ko kwana 3 da suka gabata, aka yi wani ruwa mai tsanani, mai yawa, mai ƙanƙara wanda ya jawo ambaliya a manyan hanyoyi a jihar Bauchi. Akwai masallacin Gwallaga, babban masallacin Juma'a na ƙungiyar Izala da ɓangaren Kaduna, wanda an yi ambaliyar ruwa a gun da sauran anguwoyi. Wani anguwannin ruwa ya shanye musu gidaje, wasu ya tafi da mutane, wanda har an yi asarar rayuka da yawa. Wannan matsala ba matsala ba ce ta siyasa ko matsalan wato ainihin da za a yi suka ko wani abin da za a mai da shi abu na siyasa, tunda abu ne wanda yana kawo rasa rayuka. Babban mutum ruwa ya tafi da shi har ya rasa ransa, to ina ga ƙananan yara? Wannan saƙo da Dr. Jamil Aliyu Waziri ya isar yana da matuƙar muhimmanci makusanta da wato ainihin waɗanda suke da kishin jihar su isar da saƙon ga shi gwamnan jihar Bauchi domin a ɗauki matakin da ya dace. Domin alƙaluma suna nuna daminan bana idan har ba a ɗauki wani matakin gaggawa ba, za a iya samun rase-rasen wato ainihin rayuka da asaran dukiyoyi. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, zan sanya mana cikakken wannan saƙo da Dr. Jamil Ali Waziri ya isar cikin karatunsa da ya yi a yau ɗin nan, wanda yana da matuƙar muhimmanci wannan saƙo, domin matsala ce ta al'umma domin ceto rayukansu da dukiyoyinsu, wanda wannan hakki ne da yake kan jagororin wato ainihin al'umma. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sa wannan saƙo ya je wa shi kansa gwamnan jihar Bauchi da kuma wato ainihin makusantansa su kai masa, in ma bai je masa ba, domin a magance wannan matsala. Ubangiji Ta'ala ya saka wa Malam Jamil da alkhairi. ‘Yan uwa masu ƙima, zan sanya mana cikakken bidiyon yanzu. Idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Ga cikakken wato saƙon insha Allahu.
Da ake ce wani an tarar da gawawwaki biyar, wani ruwa ya tafi da mutum shida, wani akwai wani hanyar ruwa na nan baya ma kusan mutum biyu aka tare, ya ɗauko su daga wani anguwa. Idan ruwa zai zo ya yi ambaliya ya tafi da babban mutum ko saurayi, to yara ƙanana fa? Yara ƙanana fa? Wannan bridge da aka yi shi, a samar masa da hanyar ruwa yadda ya dace, saboda an toshe hanyoyin ruwa da yawa akan hanyar nan. Saboda haka aiki ne na Rural Development Board ne ko aikin su ne wannan, ko abin nan State Development Board ko? Yawa, State Development Board, wannan aikin su ne. Kazalika samar da wajen shara aikin BASEPA ne. Duka wannan abin ya kamata gwamnatin jihar Bauchi ta mai da hankali a kansa. In ba haka ba, to ruwa zai cinye mutane ƙwarai da gaske. An samar da tituna, to a yi hanyar ruwa, a yi magudanan ruwan da al'umma za su samu hanyar da ruwa zai dinga fita a unguwanni. Duk wanda ya ga ruwan da aka yi shekaran jiya wancan, yana titin Wunti da titin Kobi, ya ga yadda ruwa ya a wajen. An yi tituna, an manta da hanyar ruwa manya. Wasu hanyoyin ruwan an toshe musu hanyar su. Shi fa ruwa ba a toshe masa hanya, kasan dole sai ka samar masa da wani. Idan ya saba bin wannan hanya shekara 50, ka zo ka tsaya akai, wata rana dai shedin ɗinka. So saboda haka kira ne da babban murya ga waɗanda abin ya shafa, musamman State Development Board, ko su suke da haƙƙi na samar da magudanan ruwa. Ku koma jikin bridge bridge da aka samu, Da flyover da ake da su a jihar Bauchi wanda aka yi su sabbi, lalle ya kamata waɗannan magudanan ruwa da suke cikin anguwanni da na Wunti da na Central Market da sauran anguwanni da mutane aka bar su sakaka, kowa yake yin abin da ya ga dama, a samar da mene? Hakki ne na State Development Board ta samar da mene? Ta samar da waɗannan magudanan ruwa, a samar da su, a samar da su, a buɗe musu hanya, a koma BASEPA ta fito ta yi aikinta. Culvert culvert ɗin nan da suka ciccika da shara da mene da yashi, a yashe su, a fitar da su. In ba so kuke ruwa sai ya cinye talakawan Bauchi ba. To saboda haka wannan kira ne da babban murya. Allah madaukakin sarki ya ba su ikon yi wannan kenan. Saboda haka kaga kenan Allah madaukakin sarki ya san duk abin da ke faruwa. Allah ne ya kaddara cewa mene? Ruwa zai ambaliya a shekaran jiya. To amma ganganci ne kuma kun san da Allah ya kaddara idan za a iya ambaliya, amma inda ga wata hanya sai Allah ya samar, ku yi hanyar ruwan, idan ya zo sai ya wuce. In ya rasa hanya fa, to zai haifar da ambaliya. Amma in kuka masa hanya fa, sai Allah ya kyautata kaddara, sai ya zo ya wuce cikin kaddara, sai ya wuce abinsa. An gane karatu? Yawa, wannan kenan. Saboda haka sai yake cewa Allah madaukakin sarki ya san wannan. Wa ma'lumun makanin nuzuli, Allah ya san duk inda ruwan nan zai sauka. Wa waqtin nuzuli, Allah ya san lokacin saukar ruwan nan. Fa huwa ma'lumun lillah, wannan tuni sananne ne a wajen Allah ta'ala maɗaukaki, min jami'i jihatihi, ta hanyar mene? Ta hanyar wato ainihin dukkanin wa'annan fuskoki guda huɗu wanda muka karanta su a baya. Saboda haka malai ya ce fa ma min shay'in illa wallahi jalla wa ala alimahu wa khalaqahu wa qaddarahu. Babu wani abu wanda yake gudana face sai Allah maɗaukaki ya san shi, wa khalaqahu, ya halicce shi, wa qaddarahu, kuma ya kaddara shi. Lam yujad biduni khalqin. Saboda haka abun ba zai samu ba idan Allah bai halicci abun ba. Allah shi halicci ambaliya, shi yasa shi ta zo. Amma da ya halicce ta yayi me? Ya faɗi ga hanyar magance ta, shine ku yi hanyar ruwan da ya dace, in ta zo ya ta sassauta. Amma asali wa yi ta? Allah ne. Wala min ghairi sabiqin taqdirin, abun bai isa yi ba idan Allah bai rubuta shi da ba zai iya yiwa ba. An gane? Wala min ghairi annahu maktubun fil lawhil mahfuz, abun bai isa ya faru ba idan Allah bai rubuta shi a lawhil mahfuz ba. Sannan wala min wa min ghairi an yasha Allah, an yasha Allah, abun bai isa ya faru ba idan Allah bai so ba. Saboda haka fa umurul kauni, duk abin da ka gani a wannan duniyar, laysa fawda, ba kawai na tafiya ba ne kara zube haka kawai ba. Wa inna ma hiya mundabitatun, abun yana tafiya ne bisa tsari, bi taqdirillahi, da kaddarawan Allah, wa ijadihi laha, da kyautatawar Allah ga wannan abu, ko nufin Allah ga wannan abun, wa mashi'ati, da matafiyar laha ga wannan abun, bi sifatiha, da siffofin abun, allati hiya alaiha, wanda Allah ya halitta ko wanda Allah ya sanya akai. Fa haza amrun muhimmun jiddan. Wale ce wannan al'amari ne wanda yake mai kyau sosai, mai muhimmancin gaske, da ya kamata kowane mutum ya sani. Cikin abin da Allah ya halitta akwai abin da sharri, akwai abin da alkhairi ne mahad, akwai abin da sharri ne mahad, akwai abin da lahu jihatu sharri wal khair. Alkhairu mahadun, alkhairi ne kadai, kamar mala'iku, kamar aljanna, ita alkhairi ne zalla. Mala'iku alheri ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kamar aljanna, ita alkhairi ne zalla. Ina fata an gani. To akwai abin da kuma sharri ne mahad, kamar shedan, kamar wuta. Shedan sharri ne mahad. Kamar wuta sharri ne mene? Mahad. Yana cikin duk abin da Allah ya halitta. An gane wannan? Akwai abin da lahu jihatul khairi wash shar, abin yana da fuskan alkhairi, yana da fuskan mene? Sharri. Kamar dan adam, in yayi addu'a Allah ya datar da shi, sai zama mutumin kirki, sai a ji daɗin sa a gida, a ji daɗin sa a waje, a ji daɗin shi, ɗan uwa su ji daɗin shi. In ya zama mutumin banza fa, sai ya zama muku masifa, sai ya zama muku bala'i. An gane? Kamar iyalinka, matarka tana da jihatul khairi wa jihatu, wata ran ta ji kaman ta ɗauke ka mene? Ta goya. Wata ran ka ji daɗin ta kaman ka ɗauki miliyan 1 ka bata. Wata ran ta caza ka, sai ka ji kaman ka fita a gidan ba takalmi. Ko sai ka fito a ce maka to baba ba manta hulan a ƙofar daki saboda an caja ka. To mace kenan. Dan adam yana da jihatul khairi wal shar. Kazalika aljanu suna da jihatul khairi wal shar. A cikin su akwai bayin Allah na ƙwarai, akwai mutanen banza. Wa anna minal muslimin wa minal qasituna kunna tara'iqa gidada. To haka Allah madaukakin sarki ya halitta. Saboda haka duk abin da kaga Allah madaukakin sarki ya shirya shi ko ya halicci wannan al'amari, babu shakka al'amari ne wanda yake hakan akwai al'amari, akwai wani hikima boyayye a cikin haka. Allah ya datar da mu. Malai ce wal imanu bil qada'i wal qadari, imani da hukuncin Allah da kaddaran Allah, dallat fihi afhamu, wasu a gurin fahimtar wannan kaddara sun bata, wasu wajen dacewa da wannan kaddara sun bata. Ina fata an gane. Wa zallat fihi aqdamun, wasu kafofinsu sun samu zamiya garin imani da kaddara da bincike da ƙwaƙwalwa, sai suka je suka bata, suka zama zindikai. Mimman lam yanzuru fil ayati alqur'aniyya, cikin waɗanda ba su dubi zuwa ga ayoyin Qur'ani ba, wal ahadith an-nabawiyya, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma'tamadu ala uqulihim, Su sun dogara ne da hankalinsu, wai da hankalinsu za su fahimci kaddaran Allah da kada'insa, wa afkarihim, da tunaninsu. Fatakhabbatu fil qada'i wal qadari, sai suka rufta, suka afka akan hukuncin, wato ainihin hukunci na Allah da kaddarawarsa. Takhabbutan fazi'an, afkawa da fadawa wanda yake wato ainihin mai muni. To amma su ne falasifa, philosophers sun samu matsala, suka dinga ƙoƙari da ƙwaƙwalwa za su gano yaya Allah yake, ya yake kaddara al'amura, sai suka bata, ba su tsaya a iya limit din da Allah ya ajiye kwakwalwansu ba. To amma mu Ahlus sunna sai muka samu akan mu sauƙi. Ahlus sunna, wa hadallahu Ahlus sunnati wal jamaa, sai Allah ya shiryar da Ahlus sunna wal jamaa, fa amanu bihi, sai suka imani da abin da suka gani, alal wajhi alladhi aradahu Allah, akan fuskan da Allah yake so, wa faradahu ala ibadi, kuma ya farlanta wa bayinsa ko ya rubuta musu, bi mujabi nususil kitabi was sunna, da abin da Qur'ani da hadisi ya zo da shi, ka adatihim fi jami'i abwabil aqida, kamar da Ahlus sunna suke yi da wannan tsarin al'adan su ta ɓangaren aqidar su. Idan Allah ya ce yana da kaza, ko Allah ya ce yana kaddara kaza, ko ya ce shi yake yin kaza, sai muka kasa gane abin yadda yake, mukan yi imani da shi ne mu bashe a haka, shikenan.